Maganar sauƙi akai, wanda ba su da sauƙi sun ji butur. Maganar Naira Plug ita hanyar sauƙi ai haka ne. Maganar kati kuwa mai sauƙi lalle sai Naira Plug. Za ka sai kati na 1000 in ka manta ka sa 10 zai yi.
Hafsa, me ya faru na ga kina zaune har yanzu baki tafi makaranta ba? Kin ci makaranta zaki ba?
Wallahi yaya, ina cikin damuwa ne yau ɗin nan.
Damuwar me?
Yaya, ina app ɗin da ka sauke min a wayata jiya?
Naira Plug?
Shi fa yaya. Wallahi yaya, tsautsayi. Na zo zan siya katin 1000, na sai kati har na 10,000. Kuma gashi kuɗin registration ɗina ne, ni ban san ya zan yi ba wallahi.
10,000? To kin ga, kada ki damu, ki sha kurminki. In dai app ɗin Naira Plug ne, ba ki da wani tashin hankali. Domin za su iya dawo miki da kaso 9 na abin da kika siya na kuɗin da kika siya na recharge card.
Allah yaya?
Ƙwarai da gaske. Domin Naira Plug app ne wanda suke in ka siyi kati mai yawa kake da buƙata ya zama kuɗi, za ka iya dukan kan wato katinka da ka siya su dawo kuɗi. Domin za su iya dawo miki da kaso 9 na abin da kika siya na kuɗin da kika siya na recharge card.
Kai, alhamdulillah. Gaskiya Naira Plug na daban ne yaya.
Yanzu dai sai ki tashi ki shirya ki tafi makaranta, in dai wannan matsalar ce an warware miki ita.
Yanzu na kuwa.
Tare da Naira Plug za ku iya siyan data, biyan bills da cire kuɗi cikin sauƙi. Ku yi downloading ɗin app na Naira Plug yanzu, kuma ku more sabis na musamman.
Za ka sai kati na 1000 in ka manta ka sa 10 zai yi ribas. Direct a cikin banki na ka zai koma sauƙi haka ne. Ba rabo da gwani ba sabo da shi ba kun san ya buya. Naira Plug kun ga sauƙi na kamfanin ai ya wuce nan. Naira Plug data ta su da inganci haka.
Ai ƙawata dai riga ta haɗu wallahi in gaya miki. Ta yi kyau.
Ai rigar na Allah ne ya raban ki ne. Kin san Fauziya ta ce min aje mata to bata bani kuɗi ba.
Dan Allah, to ni da na zo da cash ɗina a hannu, kin ga kuwa ai dole ki bani.
Gaskiya dai na ji daɗi da wannan cinikin da kike min. Ciniki hannun 40K, Allah ke da ya saka miki da alkhairi.
Karki wani damu ƙawata, ai ana tare.
Ba damuwa. Ki san menene?
Maganar menene?
Wallahi akwai wata magana da nake so mi da ke.
Menene, me ya faru?
Kin san dai mijina iya bakin gwargwado yana kyautata min.
Haka ne.
Ta kowane ɓangare. Babu irin kulawar da baya bani.
Na sani ƙawata.
Babu irin soyayyar da baya gwada mu. To amma wallahi wata masifa ce ta same ni.
Masifa kuma ƙawata, me ya faru?
Wallahi kawai kamuwa ne da son wani mutum.
Shikenan? To sai me? Sai me a ciki kike wani ɗaga hankalinki? Ai ni da na zata ma wani abun ne serious. To sai me? Su ma mazan nan fa suna yi, shi ma in kin bincike shi in kin duba shi ma yana yi. Me a ciki? Kin gani fa wallahi mazan nan in gaya miki sun sare min. Kwanakin bayan gaya miki nan na ɗauki wayar Sani na duba, kin ga 'yan matan da yake chatting da su? Ni ma kuwa na ga to me yasa zan zauna? Wallahi duk wanda na ga ya min a online, ni ma ɗauka number sa nake mai chatting ya ɗebe min kewa. Idan muka zauna mazan nan hira suke da mu? Ba hirar nan suke da mu ba, to mu me yasa ba za mu yi ba? Wallahi ƙawata kakki wani bari kanki ya kulle. Ina dalili? Ina dalili? Wallahi in gaya miki ni ba komai ba ne a gurina. Sai me? Kakki bari kanki ya kulle ƙawata. Wallahi.
To ai ni gani nake yi, kin gane? To ai kin ga su suna da daman ma a musulunce ma suna da dama, Allah ya ba su daman su aure har mata huɗu, ba wai iya mace ɗaya ba. Kuma su suna da damar su kula wata mace a waje. Amma mu ta ina aka ba mu wannan daman? Shi yasa fa gaba ɗaya ni ban da natsuwa, hankali na a tashe yake, kullum gani nake ina ba akan daidai nake ba. Wallahi rabon da na samu natsuwa a cikin zuciyata na manta.
Sannu ustaziya, sai ki je can ki ta kin ga tafiyata.
Oh Allah. Ina ganin ki shiru shiru dan nemi shawara ashe ke ma hatsabibiya kanki ce?
Zaman aure, zama na aure sutura. Zama na aure sutura, Rayuwa za ta gara duniya ce. Ma'aurata ku yi ɗan mara sai ku kore ƙaddara martaba ce. Idan da sauƙi da sitira dole ne za ku gagara, maƙiya za su dangana. Zaman aure, zama na aure sitira.
Canji masu tarin yawa a tare da ke. Soyayya ce ta haɗa mu ba ƙiyayya ba. Ya kamata duk lokacin da ana zamantakewar aure, idan aka fara ganin canji, to abu da ya fi dacewa shine ma'aurata su zauna su tattauna domin su gano inda matsala, inda kuma babu matsala sai a kiyaye, inda kuma da matsala sai a yi ƙoƙarin a gyara. Na fahimci kwana biyun nan akwai canje-canje da na gani a tattare da ke wadda yake damuna matuƙar gaske. Zainab, za kika canza.
Ba canzawa ne ba. To, ban dai ni dai gaskiya a nawa tunanin babu wani canzawan da na yi. Kawai dai ka san ɗan adam yau da gobe. Kuma ni babu wani abin da kake min.
Na san ki ba. Ba ɗauko ki aka yi aka zo aka haɗa ni da ke aka ce ga aure an baka mata ba. Soyayya ce ta haɗa mu, ni na ganki, ni na ji ina son ki, ni na je na nemi yardarki, kika aminta da ni, kika kuma yadda za ki iya rayuwa da ni har muka yi aure. To ya kamata duk sanda wani canji ya zo makamancin wannan, ki kalli fuska na ki sanar da ni. Baki laifi ba. Za ka iya son mutum yau gobe ka ƙi shi, abu da ya fi sauƙi. Amma abin da ake gudu shi ne ka yi ƙoƙari ka shiga haƙƙoƙin Ubangiji, saboda son zuciyarka shi ake gudu. Ya kamata ki sani duk abin da za mu yi a matsayinmu na ma'aurata, to akwai ranar da za mu tsaya a gaban Ubangiji mu lissafa duk abin da muka yi. Alheri ne, sharri ne, kyautatawa ne, abin arziki ne, babu abin da za mu guje shi.
Haka ne, amma gaskiya babu wani abin da kama. Babu wani abu da zan iya cewa wanda kake min shi wanda ba daidai ba. Kawai dai ka ɗan min uzuri.
Ni zan fita. Ina ganin sai na dawo.
Nur, na haɗa maka ti in kawo maka? Wani da Allah Nur, me ke damun ka ne? Sai ɓaɓɓata rai kake yi. Ɗazu fa na kawo maka abinci ka ƙi ci, yanzu ti ɗin ma kuma ba za ka sha ba.
Wannan fushi da nake yi kin kasa gane na menene? Ki har kin manta abin da kika yi? Jiya ki fita tun safe sai gabanin magariba kika dawo gidan nan. Wai kuma wai dan ina tambaye ki ina kika je?
Sai ki fara nuna min kamar tsiye ki nake yi ko ina ta miki wasu abubuwan da bai dace ba. Bayan fitar ki, dawowar ki, mu'amala, duk abin da zaki yi a duniya babu abin da Allah zai fasa tashi na ya tsaye da ni ya yi min tambaya akai. Yanzu har mun kai da zaki fara yi min ƙarya, ki ce min kin tafi gidan su Nabila, kin tafi yawon ki. Ki min ƙarya na kira Nabila ta ce min baki je ba. Kuma yanzu har ke ɗaukar ke ba wani laifi da kika yi, kina ganin ma abin da kika yi ba wani abu ba ne da ya kai kawo da bai kamata ma in yi fushi ba. Da Allah, dan Allah kada ki kunna ni da safen nan, please.
Dan Allah ka tsaya ka saurare ni. Ka san abin da ya faru ne? Daman ka san na ce maka gidan su Nabila zan je ko? To da na fita sai na fara biyawa ta shagon inda nake karɓan kayayyaki. To na je kuma sai na ga abin da zan je na karɓa a gurin Nabila duk suna da shi. Kuma akwai waɗanda suka turo min da wasu kaya suna so na tsaya na ɗan yi selecting ɗinsu. To dai na ɓata lokaci ne a gurin sosai. Sai na ga lokaci ya riga da ya ƙure, ba sai na biya ta gidan su Nabila ba. Shi yasa kawai na dawo gida. Amma wallahi wallahi bayan nan babu inda na tsaya. Kai haƙuri don Allah.
To me yasa zaki min ƙarya? Me yasa ba za ki kira ni ki faɗa min ki ce min Nur, na fita amma ba zan je gidan su Nabila ba, zan je wajen karɓan kaya? Me yasa zaki min ƙarya? Ni shine point ɗin, me isa zaki min ƙarya?
Nur, dan Allah dan Annabi ka yi haƙuri. Idan har wannan ne barin faɗa ma gaskiyan abin da ya faru. Kaga dai gidan su Nabila na ce maka zan je ko? Kuma da na dawo ɗin da kake tambaya na shine na ce maka eh gidan su Nabila na je saboda kaka kamar na maka magana biyu. Amma dan Allah ka yi haƙuri, na gane kuskure na, ba zan sake ba. Dan Allah.
Nur, kin ga yadda da ke kallo? Yarda da ke kallo? Idan ya warware ba a da shi daidai. Shi sa a koda yaushe idan kana mu'amala da mutum, idan ya nuna maka yarda, kai ƙoƙarin ka kiyaye ku zauna lafiya, yardan nan kar ya tafi. Ba in ya zube fa ba a kwashe a daidai fa. Kin ga yadda ne trusting ɗinki, duk inda zaki tafi, in kika tafi bana damuwa, za mu yi waya da ke, zan faɗa miki in ce miki okay Nur ga ni abu da zan ce to a da lafiya. Na yadda da ke ne. Kada ki da wannan yadda ya tafi, wallahi in ya tafi akwai problem.
Nur, ka yi haƙuri. Dan Allah ka yi haƙuri, na ji ban kyauta ba. Ka yi haƙuri dan Allah.
Shikenan, ya wuce, Allah ya kiyaye gaba. Ya wuce.
To ka saki ranka mana.
Shikenan.
Ni wallahi ba irin wannan dariya ba. Ka yi dariya normal yadda kake, ka saki zuciyarka, ka saki ranka.
To ya ke so in mutum ya hau sama ai a hankali yake saukowa ko? Wallahi wallahi wai wai ce mutum wai ya bi ya yi dariya. Ta yaya mutum ai sai a hankali nake zan warware ko?
Sai yanzu dai in kawo maka tiɗa.
To je ki kawo min shayin.
Ko kai fa haka yi kyau ma duk sai ɓaɓɓata rai kake kana ɗaga ma haka.
Zaman aure, zama na aure sutura.
Sweetheart.
Na?
Zan fita. Zan je siyan maganin mura.
To sai ka dawo.
Sai na dawo.
Zaman aure, zama na aure sutura.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Dan Allah ka faɗa min, wa ya faɗa maka wannan magana? Wa ya faɗa maka cewa ina da aure? Nabila? Nabila, yanzu abin da kika min kin kyauta kenan? Wannan ai wulaƙanci ne. Wai ke ƙoƙarin kambama aure na da ke yi, wai auren ki ne ko aure na ne? Rayuwar ki ce ko tawa? Okay? Ke a tunanin ki yanzu abin da kika yi zai hada zai raba ni da Kabir ne? To bari ki je in gaya miki, insha Allahu marabu sai na mallaki Kabiru. Kuma auren nan da ke ƙoƙarin tattala min shi na gare aure na ne ba naki ba ko? Kuma zai rabe. Dole ne sai mun rabu saboda ba zan iya rayuwa da wanda bana so ba. Rayuwar ki ce ko tawa? Ya za ki dinga shigar min rayuwa irin haka?
Sweetheart. Ya ne? Kin gama abinci kuwa?
Wani abinci kuma? Ni wani abinci ne? Babu abincin da na yi.
A to me yasa ke ba ki dafa abinci ba? Me ya faru?
Wai da Allah in tambaye ka. Wani bai wakace? Bai wakace ni?
A'a.
Kowane lokaci ne idan kana buƙata abu sai na maka a wannan lokacin? Wani irin rayuwa ce wannan?
A to me ya faru?
Kawai ban ga dama ba ne, bana da ra'ayin yin girki. Wai baiwa ce aka aje maka da zaka dinga komai in kana so lokacin da kake so lokacin kake so a baka shi ne?
Ji mana. Wai me kike nufi da maganar ke ba baiwa ta bace? Ya ina mijinki? Zan dawo gida ina da buƙatar abinci zaki kallon ki ce min wai ke ba baiwa ta bace. Wai me kike so ne? Me kike so Zainab? Me kike da buƙata da ni?
Yaya, dan Allah dan Annabi ka taimaka min ka sake ni. Dan Allah ka taimaka ka sauke mu. Wallahi zuciyata ba ta son zama da kai. Wallahi zuciyata ba ta son ka, gaba ɗaya hankalina baya kanka. Ka taimaka min ka sauke min dan Allah. Ka taimaka ka sauke min dan Allah.
So kike mu rabu?
Eh,
To mene miki da ke buƙatar sai na sake ki?
Babu abin da kaman kawai dai ina so don Allah dan Annabi ka sake ni. Kawai ba na son zama da kai ne. Gabaki ɗaya ni babu son ka yanzu a cikin zuciyata. Ka taimaka min ka sauwaƙe min don Allah.
Kin san me zai hakan yake nufi? To idan mace ta buƙaci mijinta ya sake ta, shi bai da ra'ayin sa rabu. Abin da shari'a ya ce ta ba shi kuɗin wani aure ya je yi. Kina da kuɗin da ake ban jin ƙara yin wani auren?
In dai wannan ne ka faɗa min ko nawa ne. Na yarda na amince. Zan biya ka.
Ba ni da buƙatar kuɗi da yawa. Naira miliyan 2 kacal kawai nake da buƙata. Za ki iya biya na?
Ka ba ni da kwana 5. Zan baka naira miliyan 2.
Kin tabbata? Na aure da nake da buƙata da zan yi in bayan na rabu da ke. To a ranar da kika bani miliyan 2 ba za ki ƙara kwana ɗaya ba.
Zaman aure, zama na aure sutura.
Ahmad, a wani account zan tura maka kuɗin nan?
Au, har kuɗin ya samu kenan cikin ƙanƙanin lokaci. Ai ba a yi kwana 5 ɗin ba.
Cash kake so ko transfer?
Zainab, tunda kin samu kuɗin, abin da muke so kenan, kuma abin da duka mu bi muke fata kenan ko? Abin da nake so da ke, ki tattara kayanki ki tafi gida. In Allah ya yarda idan na shirya zan ɗauki takardar ki zan kai wa mahaifinki. Idan ya shiga da shi gida ya baki takardar sakinki a hannu, zan miki texting account number kafin bar ƙofar gidanku sai ki tura min kuɗi na.
Amma ai ba haka muka yi da kai ba ko?
Ai ba abin da muka yi zan yi ba yanzu, abin da ya dace zan yi.
Amma wannan ai rashin cika alƙawari ne. Ni ba na son mutum da magana biyu. Ai ba haka muka yi ba. Me sai wani na je gida mun je gaban iyayena. Ai na ga wannan kes ɗin tsakanina da kai ne ko?
Zainab, kin san dai ba mu muka aurar da kanmu ba ko? Ko san da muka ga junanmu muka ce muna son junanmu, au muna da alwalai waɗanda su ne suka ɗaura mana auren nan ko? To abin da nake so da ke, amanar ki aka bani. Tunda yanzu zama ya ƙare a tsakaninmu, ya kamata na ɗauki amanar nan da aka ban, na maida shi inda aka ban. Zan je na samu mahaifinki, shi zan bai wa takardar sakinki na tabbatar masa da na haƙura da zama da ki. Idan ya shiga miki da takardar gida, ke kuma sai ki tura min kuɗi na. Zainab, da muka ga juna muna son juna, ai ba mu muka aurar da kanmu ba.
Ba na son mutum a magana ya kasa cika alƙawari.
Tafi gida. Zan je. Kada ki ƙara minti 30 fa.
Zama na aure sutura.
Zama na aure sitira, rayuwa za ta gara duniya ce. Ma'aurata ku yi ɗan mara, sai ku kore ƙaddara, martaba ce. Idan da sauƙi da sitira, dole ne za ku gagara, maƙiya za su dangana su bar ku tare. Zama na aure sitira. Zama na aure sitira. Ku ɗara kan kwana sira, zama na aure sitira. Sai ka duba madubanka, sai ka kalli mahangarka, me san ka tana san ka, mara san ka tana kinka. Karka yarda ku saba, zama na aure sutura. Karki yarda da zigar maziga, karki yarda da gulmal magulmata, karki yarda da sukar masu suka za su kai kirana. Idan babu ke babu ni, so ya zama.